Abban Sojoji, littafi na 70. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa, da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 70. A littafin da ya gabata, littafi na 69, mun dakata ne daidai inda cikin mamaki ta ce, "Junaid, na ji ka ce tana amfani da wayarka wurin kiransu, kuma har message ma sun tura maka. Dan Allah, idan wayar tana nan a kusa, ina son na gani." A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Cikin sauri Junaid ɗin ya zura hannu a cikin aljihun wandon jeans ɗin shi ya ciro wayar. Danna ta yi shiga yi can cikin message ɗin ya shiga, sai ga saƙon da Jihad ta tura mata. Ƙarasawa ya dab da Azumi ya miƙa mata wayar yana cewa, "Kin gan shi nan." Hannu ta saka ta karɓi wayar tashi, ta zuba ma screen ɗin idanuwa tana karanta saƙo. Jinjina kai Azumi ta yi tare da cewa tabbas ‘yan uwanta ne. Idan ba zan manta ba, ta taɓa ambaton sunan Jihad da Husana a matsayin ‘yan uwanta na jini. Amma me yasa Sirri take ƙoƙarin mantawa da su? Ko dan saboda tana cikin wannan daular ne? Junaid ne ya yi hanzarin katse ta da cewa, "I don't think so. Rishi ba za ta taɓa mantawa da ‘yan uwanta ba saboda abun duniya. Na yarda da Serish sosai, kuma na yi imanin cewa Rishi ba za ta taɓa yi miki ƙarya ba. Tabbas akwai wani abu da ke faruwa ne, amma Rishi ba ta cikin hayyacinta." Azumi ta gamsu da bayanin shi, amma har a lokacin tana mamakin yadda aka yi hakan ta faru. Tabbas akwai lauje cikin naɗi. Jinjina kai kawai ta yi ta ce, "Yanzu ya za mu yi da ita, Junaid? Ina so ni na san a wani hali ‘yan uwan nata suke ciki, saboda ina so na haɗa su. Tun a lokacin na ci burin hakan, na yi alkawarin zan haɗa ta da ‘yan uwanta saboda yarda yadda ma na ga tana shiga damuwa a kansu shine dalilin abun da ya sa har na ji a raina ina buƙatan haɗa su. Anti Azmi, yanzu babu halin yin wannan. In ma muka ce za mu ci gaba da yi mata magana a kansu, to fa za a samu matsala saboda za ta iya samun taɓin hankali. Amma in muka bi komai a hankali, insha Allah da kanta za ta dawo cikin hayyacinta wata rana. Addu'ar mu kawai take da buƙata." A jin zuciya Azmin ta yi, maganganun Junaid ɗin sun sa ta fara saukowa daga fushi da ta yi a da. Amsar wayar shi yayi daga hannuwanta, sannan ya kuma cewa, "Please Aunty Azmi, kar ki ce zaki juya mata baya ko ki ce zaki canza mata. Hakan zai iya haifar mata da damuwa sosai saboda ta saba da ke sosai, ta ɗauke ki tamkar ma mahaifiyarta." Murmushi Azumi ta yi tare da cewa, "Shikenan Junaid Romeo, insha Allah hakan ma ba za ta taɓa faruwa ba. Kana da hankali sosai Junaid, shi yasa kake shiga ran mutane. Ni na gasa fahimtar Rishi, amma kai gashi nan ka fahimce ta." Murmushi shi ma ya yi tare da saka kai ya fice daga kicin ɗin. To wannan kenan. A galabaice Amal ta kammala wanke uban kaya da suka tula mata a gaba, kaf sai da ta wanke su, ba ita ta kammala wanki ba sai wuraren la'asar. Da zazzaɓi ta ƙarasa shi, gaba ɗaya gaɓoɓin jikinta ciwo suke yi mata. Ɗakin su ta shiga ganin babu kowa a ciki saboda duk suna can ɗakin mamansu, Hayam da Abara. Wadda bata jima da dawowa ba kenan, tana jiyo su a cikin ɗakin suna ta faman ciye-ciyen kayan daɗi da Abra ta dawo musu da shi. Babu wanda ya tuna da ita duk wannan uban aiki da ta yi musu. Shiga ciki ta yi, jikinta na kyarma, ta fada saman lumtsatsiyar katifar su. Bargo ta ja ta lulluɓe jikinta da shi, da ƙyar dai take numfashi. Da wani irin hucin masassaran zazzaɓi na numfashi ke fitowa. A rayuwarta gwanin ban tausayi, tun safe ko wanka ma bata yi ba saboda babu lokacin yin wanka. Ko da ta niyyar yin wanka, sun riga da ma sun hana ta amfani da sosonsu ko ma sabulun wankansu. Wani lokacin in jikinta ya soma yi mata tsami, ruwa kawai take ɗiba ta shiga ta watsa. Daga baya ne ma ta yi dabarar ma yankan buhu ta yi amfani da shi a matsayin soso. Babu sabulu, haka take ɗan gurgurje jikin nata da shi. Cike take da tsoro kar su shigo su same ta a cikin ɗakin su saboda sun hana ta shiga ko ina na gidan in ma ba kicin ba. Shi ma ɗin in za ta yi musu girki ne take zuwa. Tana cikin wannan yanayi ta jiyo muryar Abara tana cewa, "Ke, uban me ya kawo ki cikin ɗakin mu? Ba momin mu ta hana ki shigar mana ɗaki ba?" A faɗace ta yi maganar, tana nan a tsaye bakin ƙofar ɗakin. Yadda ka san ma photocopy ɗin Anti Babba, haka kamanninta suke. Shiru Amal ta yi, bata ce mata komai ba. Zuciyarta ce kawai ke ta faman bugawa. Rai a ɓace Abara ta ce, "Ko ki tashi ko na zo nan in yi wurgi da ke, ƙazama kawai." Har a lokacin Amal ta gaza motsawa saboda nauyi da jikinta ya mata. Jinjina kai Abara ta yi tare da shiga ciki a zafafe don ta yi wurgi da ita ɗin.
Har ta kai hannuwa za ta fisgo bargon da ta lulluɓa da shi. Jin muryar Hayam ya sa ta dakatawa daga ƙoƙarin cire mata bargo da take yi. Shigowa cikin ɗakin ta yi tare da cewa, "Me ya haɗa ki da ita ne? Na ji kina ta faɗa." Turo baki Abara ta yi tare da nuna Amal ɗin da hannuwa tana cewa, "Baki ga ma yadda ma ta haye mana katifar mu ba da wannan baƙin jikin nan nata duk dauɗa." Sai lokacin Amal ta samu damar buɗe bakinta, da ƙyar murya na rawa ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, bana da lafiya, bana jin daɗi a jikina." Dakatar da Abara Hayam ɗin ta yi tare da cewa, "To ki rabu da ita, wahalar ta yi yawa mana, just for today ta huta tunda dai bata da lafiya." San ma ba haka ta so ba. Bata ji daɗi ba da Hayam ɗin ta hana ta hukunta Amal. A fusace ta fice daga ɗakin tana huce. Shiga ciki Hayam ta yi tare da cewa, "Shikenan, ba matsala." Ta samu wuri daga gefen katifar ta zauna. Jin muryar Amal tana sambatu na raɗaɗin ciwo yasa ta kasa kunne tana ta sauraron ta. "Ina jin cewa ba zan rayu ba. Don Allah ku kai ni wurin antina. Ina so na ganta kafin na bar duniya. Na shiga uku na." Dariya Hayam ta yi tare da cewa, "Ai kuwa dai ba za ki taɓa ganin ta ba a dai a nan duniyar. Ai kin sai ki dai kin ɗaura aure da wahala tunda dai kika bari ma aka haifo ki a cikin gidan nan." Ta yi magana tana ƙara shewa da dariya na mugunta. Amal kuwa fashewa ta yi da kuka mai cin rai. Tsawa Hayam ta daka mata tare da cewa, "Yi mun shiru. Kuka baya maganin komai, sai ma ya ƙara caza miki ciwon zuciya." Shiru Amal ta yi tana shishshekar kuka ƙasa-ƙasa. Shigowa Abara ta sake hannunta ɗauke da wayar iPhone 13. Sai faman ruri take yi. Miƙa mata wayar ta yi tare da cewa, "Safiyan ne ke kiran ki. Dan wahala." Ta faɗi haka tare da kai hannuwa ta amshi wayar. Juyawa Abara ta yi ta kalli Amal da ke kunshe cikin bargo. Guntun tsaki ta ja tare da cewa, "Salon ki sakarwa mutane miyau bacci ko a saman katifar su. Sai kin shanye shi don ubanki." Ta ƙara shi magana tare da kama hanya ta fice ma daga ɗaki. Ƙara wayar ta yi a kunnuwanta bayan ma ta yi picking call ɗin, ta ƙara wayar a kunnenta. Magana suka shiga yi da shi akan tafiyarta. Duk wulaƙancin da ta yi mishi hakan bai sa ya rabu da ita ba. Sai ma kiranta da yi akan cewa gobe yana so masu tafi tare ya kai ta Abuja. Sun jima suna waya kafin daga bisani ne suka yi sallama. Tana ƙoƙarin ajiye wayar wani kiran kuma yana sake shigowa. Tsaki ta ɗan ja tare da cewa, "Wani jarababben ne kuma yake kirana, oho." Duba sikirin ɗin wayar ta yi, sunan Amani ne ya bayyana. Ɗan juyawa ta yi ta saci kallon Amal da ke ƙunshi a cikin bargo, alama ma sun nuna cewa ma bacci ya yi awon gaba da ita. Hakan ne yasa ta ɗaga kiran tare da ƙara wayar a kunnenta tare da yin sallama. On the other hand, Amani ta ce, "Wa alaikum salam. Hayam, ya kike? Ya gida? Ya su momi?" Ya tsine fuska ta yi tare da cewa, "Duk suna lafiya." Amani ta ce, "Labari ya same ni daga wurin Aunty Laila na cewa za ki koma gidan su Abbas da zama. San ma abun bai dace ba. Wannan abun kunyar har ina, menene alakar mu da su da har ma za ki koma gidan surukan mu da zama a matsayin kanwar matar yayansu?" Jin wannan magana ta Amani ya sa ran Hayam ɓaci. Miƙewa ta daga zaune da take saboda tsiwar tamkar ma za ta fasa sikirin ɗin wayar haka ta shiga. "Ki tsaya iya matsayinki Amani, babu ruwanki da ni. Iyaka idanuwa kawai ki sanya. Ido ne kawai naki, kada ma ki ce za ki mun shishigi a cikin lamarina. Ni ba kamar Aunty Laila ba ce da ta saba janki a jiki har ma ta yi miki sanadiyan auren Abbas. Kina magana ne ma da Hayam. Ya kamata ki iya bakinki. Ba wacce kika sani a da ba ce." Jin yadda Hayam ɗin ke zazzaga mata rashin mutunci yasa ta yi rejecting call ɗin. Tsaki Hayam ta saki tare da cewa, "Matsoraciyar banza, ai ban so kika kashe kiran ba. So na yi na sauke miki kwandon rashin mutunci, sha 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 kawai." Rai a ɓace ta ƙarasa yin magana tare da yin wurgi da wayar saman katifa. Kama hanyar fita ɗaki ta yi domin dai ta je ta sanarwa mominsu yadda masu kai da Amani. Fitar ta ke da wuya Amal ta buɗe idanuwanta waɗanda suka kumbura jajur saboda raɗaɗin ciwo. Ta samu bacci amma tsiwar Hayam ce ta farkar da ita. Gaba ɗaya duk wayar da suka yi da Amani tana ji a kunnenta saboda ta ji lokacin da Hayam ta ambaci sunan Amani. A hankali ta sanya hannuwanta tare da yaye bargo a galabaice ta ɗan tashi zaune. Hannu ta kai tare da ɗaukar wayar Hayam wadda ta yi wurgi da ita a saman katifa, kuma cikin sa'a wayar bata kai ga shiga kwaɗo ba. Jiki na kirma ta shiga wurin kira. Sai ga sunan Amani ya bayyana a list ɗin farko da ta yi wa waya da su.
Cikin sauri Amal ta buɗo nambar ta zuba ma nambar idanuwa ta tana tunanin yadda za ta ɗauki nambar. Babu wurin da za ta yi copying ɗinta. Tuni hawaye suka so mazariya a fuskarta. Wannan shi ake ce ma ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Runtse idanuwa ta yi tare da buɗe su akan screen ɗin wayar. Nan take ta ji cewa za ta iya haddace nambar a kanta, muddin ta ci gaba da bitar ta a kanta. A hankali take karewa nambar ɗin kallo tana naɗar su a kanta. Motsin mutum ta ji alamar an tunkaro ɗakin. Cikin sauri Amal ta fita daga wurin namba Amani. Ta danna power ɗin wayar ta yi duhu, sannan ta ijiye ta da hanzari ta shige cikin bargo ta lulluɓe dukkanin jikinta. Hayam ce ta shigo kai tsaye ta karasa inda wayar take, ta sanya hannuwa ta ɗauki wayar tare da ficewa daga ɗakin. Ajiyan zuciya Amal ta shiga saukewa har a lokacin tana ci gaba da bitar nambar Amani a kanta. Bacci sosai Serish ɗin ta sha har wuraren ƙarfe 5 da wani abu, babu alaman za ta farka kamar matatta. Kusan sau huɗu Azumi na leƙowa don ta ga ko ta farka saboda ta lallashe ta akan abin da ya faru, amma ka duk ta bi in ta shigo sai ta same ta tana ta faman sharar bacci. Ƙarar jiniyar motocinsu ce ta sa Serish ɗin farkawa a gigice. Fuskan nan tata ta yi jaga-jaga da ita saboda kuka da ta sha. Ko da ta farka zuciyarta na faman bugawa a kasalance ta tashi zaune saman gadon tana faman sauƙi ajiyar zuciya. Idanuwanta ta kai akan agogon bango da ke manne a hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Ganin cewa har a lokacin sallar magariba yayi, gashi ma bata yi la'asar ba. Cikin sauri ta sauko daga saman gado ta wuce cikin toilet don ta ɗauro alwala. Yau da wuri suka dawo, abbansu tare da Marshal Umar da kuma SGR sai Kanal Yusuf. A nan main falo ɗin suka rarrabu. Abbansu tare da Kanal Yusuf suka wuce bedroom ɗinsa da ke a nan downstairs. Umar da Rafai a tare suka je suka haura sama. Tuni Azmi ta kammala jera musu dinner ɗinsu a dining. Duk a nan suka hallara suka ci abinci, banda SGR da bai fito ba. Bayan sun kammala ita ta shiga kwashewa matsin da sauran tarkace da suka yi amfani da shi, tana kaiwa kicin. Ganin tana ta faman ɗawainiya ita kaɗai babu Sirri ya sa Junaid kama mata kayan suna kaiwa kicin a tare. Ba ƙaramin daɗi hakan ta ji ba. Barin shi ta yi a cikin kicin ɗin, ita kuma ta wuce don ta gyara musu dining area ɗin. Kafin ta dawo har Junaid ya kammala yin wanke-wanke kayan da suka yi amfani da shi tare da gyaran kicin ɗin tsaf, tamkar ma ba yi amfani da shi ba. Tsayawa ta tana kallon shi yana ƙoƙarin haɗa wa Sirish ɗin cornflakes a cikin cup. Juyawa ya kalle ta tare da cewa, "Aunty Azmi, irin wannan kallo haka?" Murmushi ta yi tare da cewa, "Junaid, kai na musamman ne, kana bani mamaki. Yanzu kai da kanka kai wannan aikin? Kai har wannan wanke-wanken fi sabilillahi, kuma ka gyara kicin ɗin nan dan Allah?" Murmushi ya yi tare da cewa, "Menene a cikin, Aunty Azmi? Ni fa babu aikin da ba zan iya yi ba, kuma ayyukan mata suna burge ni sosai. Na ji ma ina sha'awar in ga ma ina wanke-wanke da girki da shara." Haba, dariya sosai Azumi ta tana girgiza kai ta ce, "Gaskiya baka da dama Junaid. Ko da yake abu ne mai kyau ka koya, yana da amfani hakan ma, saboda wata rana zaka taimaki matarka ne da wasu ayyuka cikin gida, kuma ba haka ba?" Ta tambaya tana kallon shi. Daga mata kai alamar eh, sannan ya ce, "Aunty Azmi, ki taya ni da addu'a Allah ya cika min burina. Ina so na yi aure very soon, insha Allah end of this year." Kasa ƙarasa maganar ya ganin yadda Azumi ta saki baki galala tana kallon shi. Fashewa da dariya yayi a lokacin har ma ya kammala haɗa masa ɗin cornflakes ɗin. "Joking aside, please faɗa min gaskiya, amma dai wasa kake min ko? Ba da gaske ba ne ba ba? Hmm? Da wasa ba? Faɗa min gaskiya." Girgiza mata kai kawai yayi alamar a'a, sannan ya ce, "Just keeping praying for me. Insha Allah soon I will get married." Yana faɗin hakan ya kama hanyar ficewa daga kicin ɗin, hannun shi ɗauke da cup sai faman tiriri yake yi. Shiru Azmi ta yi tana kallon bayan shi har ma ya ɓace mata. Lamarin ya ɗaure mata kai, tabbas ta san halin Junaid, tunda har ya iya furta mata aure yake so to ko fa auren zai yi da gaske. Kuma duk abin da ya nuna yana so sai abban su ya mara mishi baya. "Ashe za mu sha biki," ta faɗi haka da dariya a fuskarta. Knocking ɗin ƙofar ɗakin Serish ya shiga yi a lokacin har wani baccin ya kuma ƙara ƙoƙarin ɗaukar ta a saman sallaya. Tana jin bugun ƙofar a firgice ta tashi tana faɗin, "Waye?" Daga waje Junaid ɗin ya ce, "Mijinki ne insha Allah." Ita kanta bata san lokacin da ta saki murmushi ba. "Ka shigo tot." Ta bashi amsa. Tura ƙofar yayi tare da saka kai ya shiga ciki yana faman zabga mata murmushin nan nashi. Wuri ya samu kusa da ita a nan ƙasa ya lankwashe kafafuwarsa ya zauna tare da miƙa mata kofi ya ce, "Na san zaki buƙaci wannan. Haɗi ne na musamman daga mijinki insha Allah." Fashewa da dariya ta tana kallon shi kafin ta zura hannayenta daga cikin hijabinta ta karɓa.
Jikinta har rawa yake wurin ɗaukar ko cokali da ke a ciki ta shiga ɗebawa tana kaiwa bakinta. Ba ƙaramin daɗi abun ya yi mata ba. Tun tana sha da cokali har ta tsame cokalin daga cikin kofin ta miƙa mishi tare da cewa, "Riƙe min." Hannu ya saka ya karɓa, kafa kwaf ɗin ta yi a bakinta ta shiga kwankwaɗar shi har ta shanye duka. Tausayi ta bashi saboda ya lura ba ƙaramar yunwa take ji ba. Cikin sanyin murya ya ce, "Na san kina jin yunwa sosai. Bari na je na kawo miki dinner ɗinki." Ya yi magana tare da yunƙurawa zai miƙe. Cikin sauri ta ce, "A'a, na gode da wannan ma. Ba yunwa ba ce damuwata. Abin da ke damuna shine har yanzu Anti Azumi fushi take da ni." Fuskar ta ɗauke da damuwa ta yi maganar. "Kada ki sa damuwa a ranki. Na yi ma Anti Azumi magana kuma ma ta fahimce ni. Ta ma fahimci ki ke ma. Tun ɗazu ma take son mata ta yi magana da ke." Cike da farin ciki ta ce, "Da gaske Anti Azumi ba ta fushi da ni yanzu? Kuma menene take yanzu?" Jinjina mata kai alamar eh. Cikin sauri ta miƙe tana naɗe darduma don ta je ta ganta. Ɗaukar kwaf ɗin ta yi ta ijiye a sama. Ta ɗauki sallaya ta ijiye shi a sama shi ma ta fice daga ɗakin. Cire hijab ɗinta ta yi sannan ta ɗauko mayafi mai girma. Ok, sorry, shi ya fita daga ɗakin. Cire hijab ɗin jikinta ita kuma ta yi sannan ta ɗauko mayafi mai girma ta rufe jikinta da shi. Bude ƙofa ta yi sannan ta fita tare da wucewa ɗakin Azumi. Ƙwanƙwasa mata ƙofa ta yi. A lokacin Azumi bata jima da kammala sallah ba. Tasowa ta yi da tare da sa hannuwa ta buɗe mata ƙofa. Jikinta na sanye ne da dogon hijab, hannunta na riƙe da tasbaha. Zuba ma Sirish idanuwa ta tana kallon ta. Cikin in'ina ta ce, "Anti Azumi, dama Junaid ne ya ce kina son ganina." Ta ƙarshe magana tana sunnar da kai cike da fargabar amsar da Azumi ɗin za ta bata. Murmushi Azumi ta yi tare da cewa, "Haka ne, tun ɗazun nake son in yi miki magana amma duk in na zo sai na same ki kina bacci." Jinjina kai Sirish ɗin ta yi sannan ta ce, "Na san na ɓata miki rai, Anti Azumi, ki yafe min." Hannu Azumi ta saka tare da shafa gefen fuskarta ta ce, "Just forget about the past. Komai ya wuce, ki manta kawai. Ki manta shi kawai. Yanzu ma nake shirin zuwa in shirya miki abinci don na san kina jin yunwa sosai." Murmushi Sirish ɗin ta yi, ba ƙaramin kwanciyar hankali ta samu ba. Sannan ta ce, "To bari na barki ki huta, na san kin yi aiki sosai kin gaji. Ban ji daɗi ba ɗazun da kika hana ni taya ki aiki." Cikin sanyin murya ta ƙarashe maganar. Azumi ta ce, "Ki manta da wannan yanzu, ki je ki haɗa abinci ki ci." Amsa mata ta yi da to sannan ta juya za ta fita. Muryar Azumi ce ta sake katse ta da cewa, "Au, na ma manta ban sanar da ke ba. Babban yayan ku fa ya dawo. Yau da wuri suka shigo. Shi kaɗai ne ma ya rage bai ci abincin shi ba. Ki fara kai mishi please." Amsa mata ta yi da to sannan ta saka kai ta fice daga ɗakin nata. SGR gaba ɗaya hankalin shi na akan laptop ɗinsa da yake dannawa, yana a hakimce saman royal sofa mai mazaunin mutum guda biyu. Jikin shi na nan sanye da kimono robe ta cotton green color. Jikinta akwai zane-zane masu kyan gaske. Rigar bata rufe faffaɗan ƙirjin shi ba, hakan ba ƙaramin kyau ya ƙara yi mishi kyau ba. Ya ɗaure igiyar rigar a daidai saitin shafaffen cikinsa. A natse yake danna laptop ɗin da zira-ziran yatsun hannun shi. Ƙamshi ta ko'ina. Da sallama Sarish ta shiga falon nashi ba tare da ya ɗago ba ya amsa mata sallamar. Shiga ciki ta yi, hannunta na ɗauke da ƙaramin tire mai ɗauke da fruits tare da kofi. Ko da ta karasa dab da shi, murya na rawa ta ce, "Sannu da aiki, fatan kana lafiya." "Alhamdulillah," ya amsa mata, har ma time ɗin ma bai ɗago ba. Ajiye mishi tire ɗin ta yi daga gefen laptop ɗin shi, sannan ta ce, "Kana buƙatar wani abu?" Hannu ya saka ya ɗauki cup ɗin. Ya kai bakinsa ya ɗan kurɓa. Janye shi daga bakin shi sannan a natse ya ce, Na manta waya ɗina a saman filo, a ɗauko min ita." Juyawa Sirish ta yi da sauri za ta kama hanyar zuwa bedroom ɗin nashi, kamar daga sama ta ji gaba ɗaya mayafin jikinta ya silale ƙasa daga jikinta. Cikin sauri ta juya tare da kai hannuwa za ta ɗauki mayafin da ya faɗi a ƙasa. Ganin ƙafar SGR ta yi a saman mayafin ya take shi da farar ƙafar shi. Kasa ɗaukar mayafin ta yi saboda fargaba da ta shiga. Ranta ne ya bata cewa ba daga nan ya yi hakan ba, da alamar ma bai san ma ya taka mayafin ba, ba da gangan ba ne. A ɗan tsorace ta ce, "Me mayafina, mayafina." Ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba ya ce, "Ina sane." Jiki a sanye ta juya tare da nufar ɗakin nashi. Tsoronta kar a ce alluran nan ta jiya ba ta sake shi ba. Faɗawa cikin ɗakin nashi ta yi tare da nufar saman filo ɗinsa. Wayar na ajiye a sama, hannu ta kai za ta ɗauki wayar, kwatsam ta ji motsin mutum a bayanta.
Hakan ya sanya ta juyowa a firgice, gaba ɗaya sumar kanta ta watso har a gaban fuskarta. Tsananin tsoro ne ya kama ta ganin mutumin da ta baro yana shan kofi tsaye a gabanta. A wani irin yanayi yake bin jikinta da kallo tun daga kan kafarta har zuwa saman kirjinta. Ganin hakan ya sa Sirish ta soma ja da baya a tsananin tsorace saboda tunawa da abin da ya faru jiya a tsakankaninsu. Hakan na nufin cewa allurar bata sake shi ba kenan. Har yanzu akwai sauran a jikin shi. Tuni zufa ta soma tsatsafo mata a fuskarta. Takawa Eziya ɗin yayi yana matsawa kusa da ita. Ja da baya da za ta ƙara yi ke da wuya. Gaba ɗaya ta faɗa a saman gadon shi. Binta ta saman gado ya yi gaba gadan-gadan ya tunkare ta. Hakan ya sa ta fashe masa da matsananciyar kuka a tsorace, ta dinga girgiza mishi kai tana cewa, "Wallahi ba ni bace na ɗauko allurar ba, ba ni aka ba zan iya cutar da kai." Sai faman sambatu take, ita kanta ba ta san ma me take cewa ba saboda ya ƙure ta sosai. Ta runtse idanuwanta, zuciyarta na faman harbawa. San bata san cewa SGR yana a cikin hayyacin shi ba. Da gangan yayi mata haka saboda akwai abun da yake son ganowa game da daren jiya da kuma abubuwan da ya gani na canji a bedroom ɗin shi da kuma body ɗin shi. Ya san cewa ita ce last person da ta kasance tare da shi. Jin shiru bai ce komai ba ya sa ta ɗan buɗe idanuwanta. Ba komai yake kallo ba face doguwar sumar kanta. Sai yanzu ya gane inda ya samu siraran gashi guda uku masu tsayi. Hakan na nufin gashin kan yarinyar nan ne tsinta akan gadon shi ɗazu da safe. A cikin sambatu da ta yi mishi ta ambaci cewa ba ita bace ta ɗauko allura ba, ba ita aka yi ba. Nan ma ya gane cewa kwaɓa ta yi mishi jiya har ya ɗirka ma kanshi allura. That's why Umar ya tambaye shi akan cewa shi ya ɗauko allurar. Akan cewa shi ya ɗauko allurar da ya ma kansa da kanshi. Das dalilin kenan ko? Natsuwa ya yi a hankali yana ƙare ma fuskar Sirish kallo. Ita kuwa sai faman haɗiyar yawu take saboda tsoro, ga zufa da ke gangarowa ta cikin gashin kanta kamar mara gaskiya. Duk da sanyin AC da ke gudana a cikin ɗakin, hakan bai hana rashin gaskiya ɓoro-ɓoro bayyana a kanta ba. For the first time da ya ƙare wa wata ‘ya mace kallo irin wannan a duniyarsa. Yana kallon kyakkyawar fuska ne a ƙoƙarin shi na ya tuna abun da ya faru jiya, amma yadda take motsi da siraran labbanta tana karanto addu'o'i na neman tsari, hakan ba ƙaramin burge shi yayi ba. Sai ya samu kanshi da shagala wurin kallon bakinta. Tunanowa yayi da ranar da ya turke ta a matsayin mace, yadda ta tsorata har ma ta sume mishi. Shi kuma rayuwar shi mace mai shegen tsoro ba ƙaramin burge shi take yi ba. Ba don komai ba sai don ya riƙe ya rinka tsorata ta don ya samu nishaɗi. Ɗan gyaran murmushi ya yi, a'a. Ɗan gyara fuska ya yi murmushi tare da cewa, "Jiya kin ban allura na yi mawa kaina har na yi ƙoƙarin yin raping ɗinki, ko? Ko ba ka kai ba?" Ya tambaya fuskar shi a daure. Hankali tashe sai ɗin ta shiga furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Ka san Allah ni ba ni bace na ɗauko allurar ba, ban san komai a kai ba." Shiru jiya ɗin yayi yana kallon har a lokacin ta ƙi buɗe idanuwanta. Abun da bata sani ba, shi ya guessing bai tuna komai ba, kawai dai ya irin canka ɗin nan ne, amma ya mata rijiya ita kuma ta faɗa a shirmenta. Ci gaba da magana yayi a natse, "Then tell me, wane ne ya kawo shi?" Shiru ta yi, ta yi lamo saboda ta san ba za ta iya furta sunan Harun ba. Ganin ta ki magana ya sa shi daka mata tsawa tare da cewa, "Ba magana nake miki ba?" Wannan tsawar da ya mata ya sa ta ta some mishi, dama sai da ran shi ya bashi cewa za ta iya suma. Saukowa daga saman gado ya tare da ficewa zuwa falo ɗin shi, kai tsaye wuce wajen fridge ɗin shi tare da buɗewa ya ɗauko bottle na water mai sanyi, sannan ya koma cikin bedroom ɗin nashi. Zama ya daga gefen gado tare da sanya hannuwa ya buɗe robar ruwar. Sai da ma ya fara sha sannan ya ɗebo a hankali ya yayyafa mata fuskarta. A gigice ta ware idanuwanta, kai tsaye suka shiga cikin nashi. A lokacin ya mayar da bottle ɗin a bakin shi yana ƙara shan ruwa. Tamkar a mafarki take ganin abun, har a lokacin jikinta bai daina kyarma ba. Cire robar ruwan ya yi daga cikin bakin shi, sannan ya mayar da murfin ya rufe ta tare da ajiyewa a saman side drawer ɗin shi. Sannan ya yi mata nuni da hanyar fita ya ce, "Za ki iya tafiya."
Cikin sauri ta sauko daga saman gadon nashi, hanyar fita ta nufa da sauri sauri, jinkirtawa ta yi tare da ɗan juyawa don ta saci kallon shi. Samun shi ta yi a kishingiɗe saman gado, ya aza head ɗin shi a saman filo. Idanuwan shi a lumshe tamkar ma za su rufe, amma hasken ƙwayar idanuwan shi blue ya ɗan fito alamar bai rumtse idanuwan duka ba. Murmushi muryar shi ce ta ratsa kunnuwanta da cewa, "Akwai wani abu ne?" Cikin sauri ta girgiza kai alamar a'a, sannan ta fice daga ɗaki. To, duka duka a nan wurin da za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda na sanar da ku cewa a daidai kan U-turn na tashar Lau da ke cikin garin Jalingo, hanyar Palace Way. Ko da shike tashar Lau guda ɗaya ne a faɗin garin Jalingo duka, wai za ku iya samun wannan littafin a daidai gefen mai gyaran janareton da ke gurin. Da ma duk wasu littattafan Hausa, har ma da fina-finan Hausa, har ma da fina-finan Chinese, har ma da fina-finan cartoon dan yara, har da ma da fina-finan fassara, har da ma har da ma har da ma da karatun Alkur'ani, har da ma da wa'azin. Da dai sauransu suka ce za ku iya samu a daidai wannan gurin. Sai kun je. Sai an jiman ku. Duka duka nan muka tsaya a wannan littafi na 70 daidai, sai mu haɗa littafi na 71 don jin yadda za ta kasance. Wanda ya samu rubutu daga Boss Bature, wanda ni Sadiq Namiji nake karanta muku shi.